A yau a tare a cikin shirin muna tare da Sheikh Imam Abdulrahman Jibrin, daraktan makarantar Hadiqatul Qur'anil Karim, shugaban munazzama na Funtuwa Zone, haka zalika shugaban limaman Juma'a na Funtuwa Zone, shugaban majalisar shura ta Muryar Ɗariƙa Funtuwa, yayin da malam zai bayani akan shirye-shiryen azumin Ramadan tare da amsa tambayoyi daga masu sauraro. A ɓangarori na biyu na shirin, malam zai bayani ne akan shirye-shiryen azumin Ramadan tare da amsa tambayoyi daga masu sauraro a ɓangare, wato a ɓangare biyu na shirin. Shine batun da malam zai bayani akai, da fatan za ku bi mu a cikin shirin. Haka zalika kuma za ku iya kallon wannan shiri da muke gabatarwa kai tsaye ta shafin Muryar Ɗariƙa ga Muryar Ɗariƙun Sufaye da ke nan cikin garin Funtuwa. Da fatan za a yi sauraro lafiya kuma za a yi kallo lafiya. Allah shiga fata malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Masha Allah.
Ya aiki?
To alhamdulillah.
Ta alhamdulillah.
To masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraro baki ɗaya da masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda aka ji, wannan maudu'i na yau bayani ne takaitacce akan abin da ya shafi shirye-shiryen isowar Ramadan. Saboda muhimmancin shi, filin bi daidai za a kasa, in muka yi rabi rabi za a ban muku masu saurare da kallo wajen tambayoyi, saboda da yawa akan fara tambayoyin sai kuma lokaci ya ƙure. To za a bar rabin filin a matsayin tambayoyi saboda a samu yalwatan abubuwa, saboda muhimmancin azumi ɗin.
Masha Allah.
To insha Allahu bayani za mu yanzu kan yadda ya irin shirye-shiryen da mutum ya kamata ya yi dangane da tunkarowar watan Ramadan. A har kullum idan an ce shirye-shiryen watan Ramadan, da yawa mutane sukan kalli wasu abubuwan da ba su ya kamata a kalla ba, duk da yake su ma an kalle su ba laifi ba ne, amma su ake kallo. Da ka ce shirye-shiryen Ramadan, sai mutum ya kalli gyara kayayyakin abinci, gyara tukwane da murhuna, da ina za a samo kayan marmari na tsotse-tsotse da shaye-shaye, wane tsari za a yi, ya za a yi buɗe baki, ya za a yi sahur. Wannan duk da kyau, shirye-shiryen Ramadan ne, amma ba shi ne kan gaba ba, wannan biye yake. Ai shirin watan Ramadan, yadda ake shirye-shiryen abinci ɗin nan da gyare-gyare, to zuciya ya ke kawai watan ya shigo, haske da alkhairai su ta shiga cikinta suna wucewa cikin ruhi, wanda shine mutum zai samu ƙarin kusanci da Allah ya samu. Ana azumi a cikin watan Ramadan, tare da cewa kafin wannan al'umma dama can al'ummatai da yawa suna azumi, duk al'ummatai sun na annabawa sun yi azumi, amma irin da wannan a ba su wata guda dindi su riƙa azumi 29 ko 30, a ce ga wani wata a bashi wani muhimmanci irin wanda Allah ya ba mu, to ba a taɓa yi ba sai a kanmu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mu kula da kyau: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ka gani, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce ya ku masu imani, an wajabta muku azumi na Ramadan. Sai aka ce an wajabta muku azumi kawai. Eh, Allah ce kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, shi azumin kenan, amma ba watan ba. Can ƙarshe sai Allah ya ce ayyaman ma'adudatin, wasu ‘yan kwanaki ne ƙididdigaggu su ne na Ramadan ɗin. Can sai ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu. Allah ya girmama wannan wata ne, ya ba mu shi saboda kuma ya ƙara girmama mu da cewa a cikin shi aka saukar da Alƙur'ani. Wannan ya ƙara ma watan wani ƙarin muhimmanci. To saboda haka shirin da mutum zai yi na zuwan watan Ramadan ɗin nan, ya kalli girman watan, ya kalli girman biyu. Da rana ka kamantu da mala'ika Jibrilu, baya ci, baya sha, Sai yawan ambaton Allah ko da yaushe, sai ibada. To abin da ake so ka shirya ma Ramadan in ya zo, za ka wuni baka cin abinci, baka sha, to ka zama ka sifantu da sifa irin ta mala'iku: yawan ambaton Allah, yawan karatun Alƙur'ani, yawan salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yawan addu'o'i da duk abin da ya shahi na ibadu. To in kuma rana ta faɗi, sai kuma ka zo ka kamantu da wanda aka kawo ma Alƙur'ani, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma ka zama ka ci, ka sha, kai walwala, kuma kai ibadas. Ka tashi da dare kai ta sallah, kai ta sallah, kai ƙiyamun laili. Bayan ka yi buɗe baki, ka ci, ka sha, kai ƙiyamun laili, kai karatun Alƙur'ani, ka ambaci Allah da yawa a cikin dare, daga nan har zuwa hudowa alfijir, kana kamantuwa da wanda aka kawo ma Alƙur'ani. Da an yi sahur kuma, to shikenan, sai ka koma ka kamantu da kuma wanda shi ya kawo Alƙur'ani, wanda aka aiko, shine mala'ika Jibril. To wannan shirin ya kamata mutum ya ta yi kullum, ya ta tunanin ta ina ya kamata ya bullo mu abin, ya wanke zuciyar shi, ya gyara lafiyar jikin shi, yadda in Ramadan in kana da wata 'yan lalura wadda ke hana ka azumi, tun yanzu ka nemi magungunan da za ka sha su sauƙaƙa ma wannan lalura, yadda za ka samu daman yin azumi ɗin. Mahimmancin wannan Ramadan da ke zuwa, mutum ya duba Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisan shi ya ce, wanda duk ya kuskura watan Ramadan ya zo yana lafiya lau da imanin shi, ya yi sakaci har watan Ramadan ya wuce bai wasu ayyuka da za a gafarta mashi ba, ya zamana zai shiga wuta. To in an je sa shi wutan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya sa a sa shi can cikin lungu a wutan ma. Malaka Jibril kuma ya ce amin, amin. Wannan yana cikin wani dogon hadisi da manzo Allah zai hau minbari ya faɗi amin, amin so uku. Jibril ya addu'an kenan, mala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. To saboda haka kamata mutum ya zama yana shirye-shiryen yadda zai karɓi wannan garaɓasa, yadda zai aiwatar da ita tun yanzu. Abubuwan da kake ganin za su yi ma wahala, ka shirya su tun yanzu kaɗan. Bayan Allah wasu da suka gabata, in Ramadan ya taho, wannan wata ya ta yawan azumi cikin shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawaita azumi cikin shi, dan kai training din zuciyarka da jikinka, in Ramadan ya zo kada ya zama ka sha wahala sosai. Kai da yawan karatun Alkur'ani, da yawan zikirin Allah, da yawan salati ga Annabi. To wannan shine shirye-shiryen da ya kamata mutum ya yi, ya wanke zuciyar shi ta gyaru, ya horar da idan ta samu daman karɓan haskake-haskake da alhairan da za su sauko cikinta cikin watan Ramadan. Wanda ya san yana aikata wasu laifuffuka, ko an san ko ba a Ramadan ba, aikata laifi laifi ne, ba musamman cikin watan Ramadan da Allah ke ninninka ma bayan shi ayyuka na alkhairi. Wanda ya san yana wani ayyuka na saba ma shari'a, to tun kafin Ramadan ya yi ƙoƙari ya bari. In mashayi ne, da Allah ya ƙoƙari kafin Ramadan ya zo ya samu baya shan abin sha. Mai zinace zinace ne, kafin Ramadan ya zo ya samu baya yi. Wannan watan in ya zo, to albarkashi kafin ya ƙare, mutum ya saba ma kanshi barin waɗannan laifuffuka da yawa ma, wani irin Ramadan ɗin ya wuce shi kenan ya ba abun kenan baki ɗaya. Abun da ake fata kenan, saboda dama shi watan azumin Allah subhanahu wataala ya ce wa ya kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal min qablikum, saboda me? La'allakum tattaqun. Yin azumin zai, in kun yi shi, zai sa ku ji tsoron Allah. Abinda da ba ku yi na alkhairi, Ramadan sai ya koya muku, sai ku zo kuna yi na tsoron Allah. Abinda da kuke yi na saban Allah, zuwan Ramadan sai ya koya muku barin shi, don ku saba ku zama masu jin tsoron Allah. To abin da ake nema kenan, kuma mutum ya ta shirye-shiryen yadda zai yi ƙoƙari ya zama ya raya dare watan Ramadan, ko Allah zai ci da shi ya raya daren Lailatul Qadr, wanda yake shi wannan daren Lailatul Qadr al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi, ba sauran al'ummatai ba. In ka dace da wannan dare kana ta ibada, to ibadar da kai a wannan daren Allah zai rubuta maka kaman ka shekara kusan 100 kana yin ta. Dan Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Da daren Lailatul Qadr ya fi wata dubu, wata dubu sama da shekara 80 ne. Ka gani? To kuma Allah cewa ya fi. To a dare ɗaya za ka samu ibadar da ta kai ta wajen shekara 100 misali.
Ai kaga za ka yi shirye-shiryen ya za ka yi ka tarbi wannan abun ya zama ka samai yadda ya kamata, ba kai ma kanka sakiyar da ba ruwan da za ta hana ka samu ba. To a gyara zuciya, a wanke ta, a bar aikata sabo, a saba da ayyukan alkhairi kafin Ramadan ɗin ya shigo. Dan in ya shigo a samu damar yin abin da ya kamata a yi. In mutum ya saba ma kanshi, bakin shi ya saba da maganganun batsa da ƙarya da yi ma mutane sharri su giba ɗin nan, to tun kan Ramadan ya zo ya yi ƙoƙari ya sa ma bakin shi linzami, ya daure. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an mutum na azumi, man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada da'amahu wa sharabahu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai ban maganganun banza na ƙarya da giba da sauran abin da bai kamata ba a bakin shi, to ba Allah bai da ma buƙatar yayi azumin. Dan ya daina ci ya daina sha, ba ruwan Allah da wannan, tunda bai bar abin da aka ce ya bari ba. To mutum ya ƙoƙari abubuwan da Allah ya hana ya bar su tun kafin azumin ya zo, don ya zama ya ci ribar azumin sosai, ya yi azumin shi mai kyau. A so da yawa, kamar yadda na fara faɗi, in an ce a shirye-shiryen azumi, abubuwan da wasu ke kallo kenan. Yanzu 'yan kasuwa na nan an fara shirye-shiryen me za a sau, me za a shirya saboda zuwan azumi, don za a yi ci kasuwa, za a samu riba. Ba laifi, wannan shirye-shiryen azumi ne. Yaushe ya za a tarbi kasuwar sallah in azumi ya zo ƙarshe saboda idi, duk ana nan ana shirye-shirye. Wani na nan yana ƙoƙarin buhunan shinkafa, na taliya ne, na kayan marmari ne, yadda dai za a yi buɗe baki da kyau, ana yin sahur da kyau. Duk wannan abu ne mai kyau. To amma a san cewa wancan wanke zuciya ɗin da gyara ta da cika ta da abin da ake buƙata, to shine babban guzurin tarbar watan Ramadan kenan.
Wato bi ma'ana malam, Allah gafarta malam, bi ma'ana wato shi azumi ba iyakar killacewa ba ne daga ci da sha. Akwai waɗansu ɗabi'u ko kuma waɗansu halayya waɗanda dole sai mutum ya
A ina ai dole sai mutum ya bar su. In baka bar wasu halaye ba, sai ka baka cin ba, baka sha ɗin ba, ka ji dai abin da manzo Allah ya ce hadisin nan da na karanta.
Sai ka yi
Man lam yada qawla zuri wal amali bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada da'amahu wa sharabahu. Wanda bai bin maganganun banza da maganganun ƙarya irin su giba da annamimanci ba, to Allah bai ma da buƙatar dan ya bar ci ya bar sha, ba ruwan Allah da wannan ba. Da yawa mutum zai yi azumin bai cin ba bai shan ba, amma inda za a je a duba takardar azumi ya ga ba ladan, ya ɓata ladan da wasu ayyuka na banza da wasu maganganu na banza.
Wa iyaz billah.
To kaga ya kamata mutum tun kan ya fara azumin ya sa ma kanshi burki daga yin waɗannan maganganun banzan da ayyuka wanda ko ya fara azumin za su ɓata mai shi. To shine kuma mutum ya san cewa aikin nan na Allah ne, kamar wani za ka shiga wani yanayi ne. Annabi Allah subhanahu wataala ya ce azumi nashi ne. To lokacin da ka zama baka ci baka sha ɗin nan, kana ibada ga Allah, kawai tsakaninka ne da Allah, amana ne tsakaninka da Allah za ka ɗauka. Saboda kaga mai azumi yana iya cika, in mutum bai riƙe amana tsakanin shi da Allah ba, yana iya shiga ɗaki ya ci ya sha ya sha ruwa ya hito.
Ba wanda ya sani.
Ya hito, in masu azumi sun ce wai yau kai azumin nan yau yana kuɗa, ya ce kai wallahi ni ma kishi ya dame ni, ya ƙarya go. To kaga amana ce zaka ɗauka tsakaninka da Allah. To wannan amana da zaka ɗauka ka riƙe ta tsakani da Allah suna buƙatar shiri, yadda in ka ɗau amanar ba za ka samu wani tasgaro da zai sa ya zama ka karya ƙa'idarta ba. Dan in baka karya ƙa'idar ba, to shine zaka ci riba. Kuma mu dubi irin garaɓasar da Allah subhanahu wata'ala yake ba da cikin Ramadan ɗin nan. Akan kowace awa Allah yakan ‘yanta bayi da yawa dubunnai daga wanda da ‘yan wuta ne, albarkar Ramadan za a ‘yanta su su zama ‘yan aljanna. Ana tahiya abin na ƙaruwa, ana tafiya abin na ƙaruwa, har in an je goman ƙarshe kuma Allah ya ta ninninkawa. In an je kuma daren Lailatul Qadr, Allah ya haɗa duk waɗanda ya ‘yanta tun daga farkon azumi har zuwa Lailatul Qadr, duk kuma a ‘yanta su har zuwa ranar Idi. Wannan alkhairin da ke cikin wannan wata wanda Allah ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai ba wasu al'ummatan da suka gabata irin shi ba. To shine ya kamata yanzu ko cewa aka yi wani shugaba Zai baka wata babbar kyauta, amma an sa rana, rana kaza ne za ka je ka ansa. To yaya kafin ranar?
Za ka
Ai duk wani shirin da ya kamata ka yi za ka yi na kada ka je wajen ansar wannan kyauta a samu wata feluwa. To haka ya kamata mutum ya shirya, ya wanke zuciyar shi, ya gyara ta, yadda in ya je, in watan Ramadan ya shigo, zai zama ya zama mai kame bakin shi, mai yawan karatun Alƙur'ani, mai yawan salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mai yawan tashi ya yi ƙiyamun laili, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko wani gun ma ta'akhkhar. Ka gani, wanda ya tsaya ta sallan nan ta ƙiyamun laili cikin Ramadan, yana yi don Allah, idan imani da Allah, kuma yana neman sakamako gurin Allah, ba don wani abu ba, Allah zai gafarta mai dukkan zunuban shi wanda suka gabata da wanda suka jinkirta. To kaga wannan ba wani abu ne da za ka yi wasa da shi ba. Idan an ce za a gafarta ma abin da in kai za a gafarta ma zunubanka na baya da na gaba, to ai wannan shine abin da kowa ke nema a duniya mai imani.
Ƙwarai da gaske.
Domin abin da baka so ka je lahira da shi shine zunubi. In ka ga mutum ya shiga matsala a lahira, to ya je da zunubai da yawa, ya je da zunubi da yawa, shi zai wahal da mutum a lahira. To duk abin da zai zama shine zai wanke ma zunubinka, to ya kamata kada kai wasa da shi. Bai kamata kai wasa da abin da za a wanke ma zunubanka daga Allah subhanahu wataala ba. To watan Ramadan, mutum ya tsaya tsayin daka, wata ne na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda komai yawan laifinka, in Allah ya sa watan Ramadan ya zo ka gyara halinka, ka kutuba, ka koma ga Allah, kai irin ayyukan da ya kamata ka yi, to sanda watan Ramadan zai fita, kai kuma za ka tafi wankakke, ba wani laifuffuka tare da kai. To kuma kaga ka saba da yawa waɗanda Allah ya hore ma wadata, idan watan Ramadan ya zo zaka suna ta ƙoƙarin ayyuka na alkhairi. To wannan shi ma ya kamata masu wadata su yi shiri don tunkara watan Ramadan, saboda abin da Allah ke badawa a kowane lokaci yana bada, amma alkhairin da kai a watan Ramadan Allah yana nunnunkawa. Saboda haka in Allah ya sa kana da wadata, to ka riƙa tunanin idan Ramadan ya zo, mutum nawa za ka shirya ka riƙa ciyar da su abin buɗe baki ko sahur. Ya kamata mai hali ya yi kowa gwargwadon ikon shi ya wannan tunanin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man afṭara sa'iman falahu mithlu ajrihi. Wanda ya ciyar da mai azumi, ya bashi abin buɗe baki, to yana da lada kamar nashi. To da Allah, in Allah ya hore ma wadata, ka kai azumin ka, kai kayi naka, kuma ka ci da mutum 50, suka ba su abin buɗe baki, azumin ka nawa kenan? Kai azumi 51. Kana da ladan azumi 51.
Kuma shi azumin ba a san ma iyakan ladan shi.
Ba san iyakar ladan shi ba, Allah kaɗai ya san iyakar, tunda ba a ce za a baka lada 10 ko 20 ko 50 ba. Sannan ka ci da mutum 100 kayan buɗe baki, kaga kayan azumi 100 da in mutum 1000 ka ciyar, kana da ladan azumin mutum 1000 da naka kuma. To kaga ya kamata duk masu wadata kowa yanzu ya shirya talakawa nawa zai riƙa ciyarwa kullum, ya riƙa ba su abin buɗe baki, marayu nawa zai ba abinci har azumi ya wuce. Musamman dangane da marayu, mu abin da muke kira ba maraya a kira shi a bashi ɗan ƙwayoyin taliya ko abin gaba, a'a, wanda ka san ga wata mata uwan marayu ce da marayun tare da ita, Ramadan ya zo, kana da hali, unguwarku take ko kuma ka san inda take, ka kawo kayan abinci ka rufe aje musu kawai, ka ce ga yanan ke da marayu ku ta ci kawai daga nan har Ramadan ya ƙare, ba sai kun nemi wani abu ba. Ai ka ci da marayu kenan. Duk yadda yake abin da ake a ɗan ba su ɗan kaɗan ɗin taliya ɗan abun ga Allah ya saka da alheri, ana kyautatawa. Amma muna so a riƙa yin abin da ya wuce wannan. Masu hali su riƙa ɗaukan, ka riƙa ɗaukan nauyin marayan ne a jikinka, ka mai da shi kamar ɗanka da ka haifa, ka sa shi cikin iyalinka, da shi da uwan marayun, ka riƙa ɗaukan nauyinsu.
Kana ba su abubuwan da za su ci na yau da kullum. Wannan shine kafalan maraya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatimi ka hatani fil janna." Da ni da waɗanda ke wanda ke rainon maraya kamar haka muke cikin aljanna, wato kusa da kusa. To ka raino shi ne ka ɗauki nauyin shi, ka sa shi cikin iyalinka, ya zama cin shi da shan shi da ɗawainiyar shi ta yau da kullum tana kanka. To idan muna yin haka, za a samu ma za a rasa ma marayun marasa galihu, sai a rasa su.
Allah shiga ta malam, akwai wata al'ada mafi akasari za ka ga kusan duk shekara malamai suna bakin ƙoƙari don ganin cewa sun faɗakar kuma sun yi kiraye-kiraye, musamman ma ga 'yan kasuwa. Za ka ga cewa idan azumi ya tunkaro, shine lokacin da 'yan kasuwa suke wato iyakar bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun ƙara ɗaga farashin kayayyakin abinci, kayayyakin masarufi da dai sauran kayayyakin amfanin yau da kullum.
Mugun abu kenan, mugun abu kenan. Ai kamata in kai ɗan kasuwa ne, kana da kayanka, in Ramadan ya zo kai ma sai kai ɗan yi yan bonanza, ka rage kuɗi, saboda kai ma ka samu alkhairin da bayan Allah ke ƙaunar su samu. In kana wani kasuwanci, to da azumi kamata ya kai arha. In kana da hali ma kai ta badawa kyauta, ana buɗe baki, ana sahur, don ya zama ka samu alkhairan da ake samu cikin Ramadan ɗin. Da yawa wasu na ta ƙoƙarin su tafi umra da abin nan cikin watan Ramadan. Alhamdulillah, tafiya umra cikin watan Ramadan tana da muhimmanci ƙwarai, dan akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umra cikin Ramadan tana daidai da yin hajji, hajjin ma kuma tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam, akwai dai hadisin ko ban san ingancin shi ba, amma yin umra cikin Ramadan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma in mutum na da hali, duk da haka mutum ya fahimta, in za ka tafi umras, yana da kyau kuma kafin ka tafi, maƙotanka da danginka da waɗanda ka san suna da raja'in in azumi ya zo za su samu wani tallafi daga wajenka, ka tallafa iyaka ƙoƙarinka, sannan ka tafi umrar. To kaga ka ci riba biyu kenan: ka ci umrarka mai daraja, nan kuma ka yi ciyarwa wadda ta kamata ka yi. In ko a'a, ɗaya za ka yi daga ciki, to Allah zai fi godewa ma ka ƙyala umrar, ka tsauna kai ta ciyar da maƙotanka da iyalanka da wannan kuɗin umrar, sai ya fi ma zuwa umrar lada. Ta saboda haka mutum na da wadata dai, ya ƙoƙari ya shirya, ya ga cewa to in wannan azumi ya zo, wani irin tsari zan yi? Mutum nawa zan riƙa ba buɗe baki ko sahur? Mutum nawa zan sai ma geron kunu? Mutum nawa zan ba buhunan shinkafa? Suwa zan ɗan ba tiyoyi wanda za su buƙatar su kenan? In Allah baka wadata, abin da za ka iya yi kenan, ka kai kayanka lahira tun kafin ka je. Idan Allah baka wadatar nan, in ka tsaya kai kaɗai za ka ci da kai da iyalanka, to iyakar su duniya. Amma wanda kake ba da ka ciyar, ka ciyar, ka shayar ɗin nan, to shine zai sa ka je lahira ka samu. Ma indakum yanfadu, Allah subhanahu wataala ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abinda duk kuka kuna da shi a wajen ku, in dai a wajen ku yake, to karewa zai yi. Amma wanda yake wajen Allah, to yana nan. Duk abin da ka ciyar fi sabilillahi, to yana nan, za ka je lahira ka tadda abunka, ko mun kankanta shi ko mun yawan shi. Amma abin da ka tara ka aje ka riƙe, baka yi aikin alkhairin nan ka ci da bayan Allah ba, to karewa dai zai, ko ya kare ya banka, ko ka kare ka bar shi, kuma ba ka da ko za ka je, ba za ka je lahira ka tadda shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran an yanka dabba a gidan shi, ya sa duk a rarrabas. Bayan ya shigo sai yake tambayar Aisha radiyallahu anha, iyalin shi, me ya rage daga cikin dabban nan da aka yanka? Sai ce, a ya Rasulullah, ai duk an ba da ita, abin da ya rage kawai sai karfata ɗaya kawai ta rage. Sai Annabi ya ce, a to duka sauran suna nan, karfatar ce kawai ba ta nan.
Allahu
Wannan da ba a badan ba ita ce ba ta nan, tunda cinyewa za a yi azurta.
shine
Wancan ko da aka baya bayan Allah, to ai su shi yana nan, saboda ai an mai da shi gurin Allah, yana wajen Allah, za a je a tadda. Wannan ko in muka ci, ai shikenan, Mun zidda kenan, ba wani fa'ida a cikin shi. Saboda haka muna kira ga mawadata, wannan wata mai garaɓasa, a yi ƙoƙari a ci da iyali cimaka mai kyau gwargwadon iko, a ci da maƙota masu buƙata cimaka mai kyau gwargwadon iko, da sauran mabukata da 'yan uwa mabukata gwargwadon ikon mutum. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A taimaki bayan Allah. Halin nan da ake ciki, akwai wanda kullum da ƙyar ke samu abin da zai ci da iyalin shi. To kana da hali, kana kusa da shi, da watan Ramadan ɗin nan ana cikin ibada, ka ɗauke mai wahalar zuwa ya nemo ɗin, ya zama yana da abin da zai ɗan yi buɗe baki ya sahur, ba sai ya fita ga rana ga azumi yana ta fafutuka ba. Baka san irin iya alkhairin da Allah zai baka ba. Muna fata Allah ya ba mu ikon taimakawa, kuma Allah ya ba mu ikon shirye-shirye don zuwan watan Ramadan, da yadda za mu ci riba shi kamar yadda muke buƙata. Allah ya ba mu riba mai yawa, Allah ya sa mu samu kyakkyawan shiri kafin zuwan shi.
To Allahumma amin.
Amin.
To masu sauraro, kadda ku shagala, shirin Mumbar Rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Martaba FM mita 88.9, wanda a yau dai muna a cikin shirin muna tare da Sheikh Imam Abdulrahman Jibrin Funtuwa, daraktan makarantar Hadiqatul Qur'anul Karim, shugaban mu na zama na Funtuwa Zone, haka zalika shugaban limaman Juma'a na Funtuwa Zone, har ila yau dai shugaban majalisar shura ta murya ɗariƙa da ke nan cikin garin Funtuwa, yayin da malam ya koro bayani akan shirye-shiryen wato azumin Ramadan. A kuma karo na biyu zamu je yayin da malam zai ansa tambayoyin masu sauraro dangane da abubuwan da ya kamata a ce al'umma sun yi a lokacin wato azumin Ramadan. Za mu ɗan je mu ɗan sha ruwa, idan mun dawo kuma shirin sai ya ɗora.